A yanzu haka darajar Naira ce ta faɗi ƙasa warwas, a gobe kuma Najeriyar ce ke ƙoƙarin faɗawa cikin dagwalo na matsaloli. Idan aka ci gaba da tafiya kenan akan tsarin da gwamnatin APC da shugaban ƙasa Bola Tinubu suke tafiyar da ƙasar. A cewar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, tsohon shugaban ƙasar da ba safai ake jinsa yana fitowa yana tsokaci ko kuma tsoma baki a cikin al'amura na gwamnati ko na siyasa ba. A yanzu dai Jonathan ya ɓara ya kuma shaidawa duniya cewa abin da gwamnatin APC da kuma jam'iyyar take ƙoƙarin bujiro da shi al'amari ne da ka iya jefa ƙasar nan cikin wani mummunan yanayi na karyewar ƙashin bayan dimokuraɗiyya, na lalacewar harkokin siyasa da kuma faɗawa cikin wani mummunan yanayi a siyasa da kuma mu'amala. Batu ne na yadda aka daidai ana zargin cewa gwamnatin APC da shugaban ƙasa Bola Tinubu suna ƙoƙarin mayar da ƙasar nan a ƙarƙashin tsari ɗaya, wato babu hamayya ga dukkanin jam'iyyar da take mulki. Alal misali, ita kanta jam'iyyar APC a yanzu ta buɗe bakinta tana kuma ɗebo 'ya'yan jam'iyyar hamayya tana ƙoƙarin haɗe su a siyasance. Waɗanda suka yi taurin kai kuma ana zargin gwamnatin tana yin amfani da hukumomi, musamman hukumar EFCC da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annaci, wadda a lokuta da dama ake jinta tana hawan ƙawara akan waɗanda ake zargin cewa sun ƙi ba da kai ne bori ya hawa a siyasance. Misali, Farfesa Usman Yusuf ɗaya ne daga cikin 'yan gwagwarmaya da ke ƙalubalantar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu, ƙarshe kuma suka faɗa komarta, amma ta ɓangaren hukumar EFCC. Bayan fitowarsa ya yi maganganu da dama, ciki yana zargin cewa an kama shi ne domin a tsoratar da shi ya daina caccakar gwamnatin APC. Sai kuma Hajiya Naja'atu Bala Muhammad, ita ma an ga yadda suka sha artabu da mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, ƙarshe dai bata janye kalaman ba. Hakanan shi kansa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ɗaya ne daga cikin mutanen da aka riƙa kai goro ana kai mari da su tsakaninsu da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da ita kanta hukumar EFCC da ta shigo cikin matsalar daga baya, cewa shi kansa yana da badakala a jihar Kaduna. A wannan lokaci abin da ya fi ɗaukar hankalin jama'a shine yadda aka ga tsohon ɗan majalisar tarayya daga jihar Jigawa, wato Muhammad Gudaji Kazaure. Rahotanni sun tabbatar da cewa hukumar EFCC ce ta gayyace shi a jihar Kano domin amsa wasu tambayoyi. Daga ƙarshe kuma rahotannin dai sun fito da wani babin cewa ɗaukar sama aka ɗauke shi a jirgi aka kai shi birnin tarayya Abuja domin ci gaba da tuhumarsa waɗansu kuɗaɗe da ake zargi an tura asusunsa na ajiyar banki kusan shekaru da dama da suka gabata. Ire-iren waɗannan abubuwa su ke sa shakku a zukatan mutane su kuma zaburo da 'yan gwagwarmaya, har ma suke zargin cewa gwamnatin da jam'iyyar suna ƙoƙarin yi wa mulki riƙon haƙorin kura, ma'ana dai ya zo hannunsu babu wanda ya isa ya ƙwata. Don haka Jonathan yake ƙalubalantar gwamnatin, yake kuma kira ga masu ruwa da tsaki a ƙasa a fito a nuna wa gwamnatin APC cewa ko da a ce za a yi wani tsari na gwamnatin da babu hamayya, ƙwararru ne ya kamata su zauna su tsara a kuma aiwatar da shi. Bari mu kalli wani ɓangaren na waɗanda ke ganin cewa gwamnatin APC tana kau da kai ga waɗanda ke aikata almundahana. Idan ba ku manta ba, farko-farkon gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu, tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello haka aka yi ta zarye da shi tsakaninsa da hukumar EFCC. Ina aka kwana? Haka kuma tsohuwar minista wadda ita ma aka dakatar da ita bisa zarginta da badakala ta maƙudan kuɗaɗe, wato ministar jin ƙai kenan, Dr. Betta Edu. Ina aka kwana a cikin tuhumar da ake mata? Sai kuma coordinator ta shirye-shiryen jin ƙai da walwalar jama'a Halima Shehu, ita ma al'ummar ƙasar nan suna kwana su tashi da jefa ayoyin tambayoyi ga hukumomi da ita kanta gwamnati cewa me ake ciki a cikin tuhumar da ake mata, me aka samu, kuma wanne hukunci za a yi mata. Ire-iren waɗannan matsaloli da wasu da dama da ke nan jibge su mutane ke kallo daga ɓangaren masu hamayya, masu fashin baƙi, 'yan jarida suna sanya ayar tambayar cewa gwamnatin APC tana ƙoƙarin murɗe duka wani wanda ya yunƙuro yana ƙoƙarin yi mata hamayya ne domin a raka mata ta kai ga cimma muradanta. Idan aka ci gaba da haka, me zai faru a dimokuraɗiyya da siyasar Najeriya? Ku ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.